Allah kare maka. Allah kare maka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A yau na karɓi baƙuncin ɗana, ɗan amini na, domin mahaifinsa shi ya rene ni lokacin da ya haife shi, ke ɗauka in zo ya kira ƙanan mai girma Rabi'u Kwankwaso, sai kai wajen gwamna mu gaisa. Wa tarihi na wannan bawan Allah, mutum ne mutumin kirki, mutum ne mai mutunci, mutum ne mai gaskiya. Don mutum da ya ga da kalmomin guda uku na faɗa, ya cika mutum abin da ya kawai aljanna firdausi. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne mutum na farko a duk faɗin Najeriya da ya sa aka ba da digirin girmamawa a jami'ar Wudil. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne mutum na farko da ya kira ni a matsayin ina sabon sarki, ya gayyace ni da in buɗe ƙofofin da ya gina a birnin Kano, ƙofofi guda huɗu, ka iske duk sunana ne. Ba ni da wata kalma da zan ga wannan yaro matashi, da dai masa fatan gama lafiya da fatan tabbatar da ƙudurin da yake da shi da wanda muke da shi a kansa. Ni da shi kamar fura da nono ne. A lokacin da yake gwamnan jihar Kano, duk abin da ya Kano sai ya gayyace ni, sai ya gayyaci Muhammadu Buhari, sai ya ce an gayyato sarakunan Nijar, gashi nan. Ina son tabbatar muku, idan na ce zan faɗi tsakanina da shi, musamman mahaifinsa da ƙanansa, ina jin sai mu kai bayan azahar ban gama ba. Ina fata da kai da tawagarka da al'ummar jihar Kano ka wakilce su, kuma Kano, Kano, Kano ta Daura ce. Ka zo gidanku, ka kawo 'yan gidanku a gidanku. Muna ma fatan alheri. Mun gode da wannan abin da aka nuna na alhini na rasuwar ubanmu kuma ƙanina, Janar Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa wanda ya aje. Babu shakka mai girma Dr. Musa Kwankwaso, sanata, tsohon gwamna, muna ma fatan alheri. Ka ga dai da kanka, ka zo, ka zo, ka zo, ka ga irin yadda aka yi jana'izar ɗan ubanmu, shugaban ƙasa tsoho wanda ya rasu, Muhammadu Buhari. Da ba don Allah shi ya san komai ba, babu shakka fatanmu yana cikin aljanna firdausi. Ina zato baya da matambaya ma a cikin kabari. Saboda babu mutumin da ka taɓa nunawa soyayya a duniya bayan ya rasu sai Muhammadu Buhari. Sallar da aka sallace shi, ga gawa a gabanmu, amma duk Najeriya ko ina sun yi sahu a ko ina sun mai sallar gawa. Kuma ga malamai da ka zo da su, ga malamai da suke nan, sun sani cewa duk wanda aka salla da cikakken sahu guda uku, Allah ya karɓe shi. Ina ma fatan alheri, ina ma fatan alheri, ina ma fatan alheri. Ka ci gaba da yarintarka, ka ci gaba da jan Najeriya, ka ci gaba da ba da shawara, ka ci gaba da ka ceto duk abin al'ummar Najeriya suna buƙatar ceto. Muna fata za ka ba da shawarwari ga gwamnatin tarayya, kuma ina fata Allah Ubangiji zai baka dama ka tabbatar da mutuncin Najeriya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya mai wadatar arziki. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ba ni da kalmar da zan gaya maka bisa ƙarƙashin zuciyarka wanda da kake mini.
Kake wa gidan nan da kake wa 'ya'yana, musamman ɗana ɗan buran na da aka da shi. Da a ce sarki na durƙusa wani da sai durƙusa maka. Assalamu alaikum.